Tashar AMD TV Hausa. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Da farko ina jajanta wa mutane da wannan ibtila'i da ya same mu, yanda wani zindiki ya je ƙarƙashin hoton wata baiwar Allah, ya yi ɓatanci ga masoyinmu, shugabanmu, wanda Allah ya fi so, wanda Allah yake fushi da fushinsa, mai cetonmu ranar gobe kiyama, wato Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Na rantse da wanda raina yake hannun shi, wallahi Allah ba zai ƙyale mu ba. Ana taɓa wanda Allah ya fi so, wanda ya fi ƙauna, kuma wanda Allah ya fifita akan kowa, wallahi Allah ba zai bar mu ba. Nasihohi ne guda biyu, nasiha zan yi akan ki Rahama. Ki ji tsoron Allah, kuma abin da kika yi bai dace ba. Rahama, ki gane cewar duniyar nan yar kaɗan ce, rayuwa ce wacce ba zazzaɓi, ba ciwon kai, babu bacci, babu jiya, babu yau, babu anjima, ba wata shekarar, babu bara, babu bana. Rayuwa ce za a yi ta sahihan, rayuwa ce wata bata shafi wacce muke yi yanzu ba, in ji Aminu S Bono. Ya ce ki zaɓi wannan rayuwar, ba wannan ba, waccan ita ce sahihan, ita ce dahir. Ki zaɓi rayuwar da zaki yi wacce za ta zama miki dawwamammiya, ba iskanci ko shagala da fidda tsiraici ba. Aminu S Bono dai ya fito ya gaya mata gaskiya, kuma ya mata nasiha, ya jawo mata ayoyin Ƙur'ani. An yi jigajigan jarumai a cikin masana'antar Kannywood ɗin nan wayanda suka ba da gudunmawa da soyayya ba irin ki ba, wayanda suke masoya a lokacin da harka take harka, yanzu suna ina? Wasunsu sun rasu. To rayuwa kenan. Dama ita rayuwa in yau kai ne, wata ran gobe ba kai ba ne ba. Shi yasa ake so ka dinga aikata alkhairi a kowane lokaci kuma a koyaushe. Idan takamar ki kalami da sakar harshe, to yau babu Aisha ɗan Kano. Idan farin jini ne da iya fim, to babu Hauwa Ali Nuhu. Aka ce duk macen da ta fitar da tsiraicinta tana sane ta fitar da tsiraici, to tana cikin fushin Ubangiji. Sannan abu mafi girman muni da laifi wanda kika yi, da kika zo kika saka wannan hoto, wani ya je ya comment a matsayinki na cewar wanda in dai har kin yadda ke mai imani ce, kuma ke masoyiyar manzan Allah ce, ke daga cikin al'ummar manzan Allah ce, sai ki cire hoton nan, sai ki ce astaghfirullah, wallahi Allah na rantse da Allah da duk ba a yi wannan abubuwan ba. To amma taurin kanki da shishiginki da bunƙasarki, ke kin fi ƙarfin ki saka hoto a je ƙasa a yi ɓatanci ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ki je ki cire hoton, ke kin fi ƙarfin wannan. Ma'ana kenan hoton ya fiye miki mahimmanci akan ɓatancin da aka yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ko girman kai ne da takama, wallahi duk girman kanki da takamarki biki kai Fir'auna ba. Kar ki je ki tsinci kanki a lokacin da Allah bai buƙatar tubanki. Ya kamata ki tuba ki koma ga Allah tun lokaci bai ƙure miki ba. Gaskiyar magana, a madadinmu na 'yan fim gaba ɗaya, ba ma tare da wannan abun, ba ma goyon bayan wannan al'amari, ba mu san shi ba, kuma ba ma goyon bayan ki. Na rantse da girman Allah, na rantse da Allah, wallahi akan a taɓa ma'aiki da uwa da uba da 'ya'yan da aka haifa, wallahi duka ba su da amfani a gare ni in dai za a taɓa manzan Allah in yi shiru, saboda manzan Allah ya faɗa, ya ce imanin ɗaya a cikin ku ba zai cika ba har sai ya so ni fiye da yadda ya so uwarsa ko kuma uba, fiye da yadda ya so dukkan wani abu da ya mallaka a halin rayuwa. Amma ke ki zo a dalilin ki wani ya zo ya yi rubutu mai muni, to ke me amfaninki? Wallahi baki da wani amfani, don haka baki da wani mahimmanci. To ma wani ne ya baki wannan fatawar, to wallahi ya zalunce ki. Kuma duk malamin da bai gaya miki gaskiya ba, wallahi ya yi laifi, ya zalunce ki. Ina mai neman miki shiriyar Allah. To kuma ki sani cewar duk wanda ya gaya miki wata magana akan wannan abun, to wallahi babban masoyinki mai ƙaunar ki ne. To koma ba a ƙaunar ki, wallahi babu komai. Dan ni bana tare da wanda zai jawo ɓatanci ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, bai da wani amfani a wajena. Kowane ne shi, wallahi bana ƙaunarsa. Aminu S Bono ya ƙara da cewar ni dai ina miki fatan ki shiri ki koma ga Allah, kuma ki koma kan hanya madaidaiciya. In ba haka ba, to ke kika yi wa kanki. Allah ka shirya mu, ka samu ba hanya ta gaskiya. Ku ci gaba da kasancewa da gidan talabijin ɗin namu, wato AMD TV Hausa. Ku danna subscribe, kana kula ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu. Tashar AMD TV Hausa ta ku ci.